Kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. To masu kallon mu, wannan shiri fa na Daga Masu Kallon Mu yau na musamman ne, domin kuwa ya ɗau wani salo ne ko kuma zai sake yi muku kamar yadda na gaya muku, mu dama a Arewa 24 komai da ku muke yi. Ba ma yin dakan ɗaka, shiƙan ɗaka, tankaɗen bakin gado. Duk abin da za mu yi da ku muke masu kallon mu, domin don ku, idan babu ku babu mu. To a yau wannan shiri ya zo muku da wani baƙo na musamman, wato ɗan uwa abokin aiki, ko da yake yana cikin mutanen ɓoye. Kun san a gidan talabijin akwai mutanen ɓoye. In na ce mutanen ɓoye ba ina nufin aljanu ba, ma'ana masu tsayawa a bayan kamara. To wannan ba wani ba ne, shine shugaban sashin wato sada zumunta. Zan ce shugaban sashin sada zumunta, kafofin sada zumunta na Arewa 24 na yanar gizo. Ba wani ba ne, shine Faiz Umar. Faiz, barka da zuwa. To, masu kallon mu, Faiz ba baƙo ba ne ga fuskarsa, ba baƙuwa ba ce ga wasu, wasu kuma ta zama baƙuwa. To amma a yau dai gashi shine, kamar yadda na faɗa muku matsayinsa, kuma shine duk abubuwan nan da kuke gani ta wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu, saƙonnin da kuke aikowa, to yau duk zai gaya muku irin siddabarin da yake yi ko suke yi a ɓangaren su wajen kawo muku wannan. Saboda haka Malam Faiz, yanzu zan tambaye ka kai tsaye, wai waɗannan kafofin sada zumunta waɗanda aka fi sani da social media a turanci, menene su, ya kuma suke?
To, kafofin sada zumunta hanyoyi ne da Arewa 24 ke amfani da shi ko da su don karɓar saƙonni daga masu kallo, masu bibiyar shirye-shiryenmu, don mu ji daga gare su, mu ma mu isar da wasu saƙo zuwa gare su. So muna turawa kuma muna karɓa. A cikin waɗannan kafofin sada zumunta, kamar yadda masu kallo suka sani, muna da shafi a Facebook, wanda a halin yanzu muna da kimanin mabiya 240,000 da ɗan kaɗan. Muna da shafi a Twitter, wanda muka fi amfani da shi wajen sanar da masu kallo halin da ake ciki lokacin da ake shirya wani shiri a lokacin da ake shirya shi. Muna da mabiya kimanin 12,000 da ɗaruruwa. Sannan muna da shafi a YouTube, wanda channel ne da bayan mun watsa shirye-shiryenmu masu kallo za su iya bi su kalla daga baya a lokacin da suke so. Haka kuma muna da shafi a Instagram.
To, kamar yadda ka faɗi waɗannan, akwai kuma IVR da SMS.
To, IVR ban san ya zan fassara shi da Hausa ba, amma kaman a Turanci suna ce mishi interactive voice response. Shine lokacin kamar idan mutum ya kira, mutum zai iya samun, masu kallo za su iya samun cikakkun bayanai akan shirye-shiryenmu. So idan ka kira za ka ji don jin shirye-shirye, bayanai akan shiri kaza da na kaza, haka yake. Sannan za ka iya turo da wani saƙo ta hanyar a recording muryarka kenan, ka bar wannan saƙo, daga baya za mu zo mu ji. Sannan akwai SMS, shi kuma akwai manhaja ta waya kenan, mobile application, waɗanda suke amfani da wayar da take da Android ko kuma iOS za su iya saukewa akan wayoyinsu. So ta ciki ne za ka iya turo mana saƙo na SMS. So za ka iya kallon shirye-shiryenmu a wayoyinka, wayarka ta hannu. Za ka iya bin shafinmu na Facebook, sashen sada zumunta ta cikin wannan manhaja.
Zumunta. Na'am.
Sannan za ka iya turo mana saƙo kuma.
Na'am.
Sosai.
To banda shi kuma wannan application fa na Arewa 24.
Eh, shi ne yanzu wanda ne bayani. So shi application ɗin an haɗa shi ne da shi IVR ɗin da kai magana.
Na'am.
Sannan an haɗa shi da shafukan sada zumunta.
Shi Na'am, na sada zumunta ɗin.
Sosai. So shi IVR yana ɗamfare ne da shi mobile app ɗin. Ta ciki za ka iya kiran mu.
Na'am.
Idan ma baka da mobile app ɗin, za ka iya danna number akan wayarka, kowace irin waya ce, sai ka kira mu.
Na'am.
Sosai.
To kamar yadda kai wannan bayani, ina ganin ya kamata mu tafi waje Mu ji ra'ayoyin mutane akan wannan kamar kafafen sada zumunta na Arewa 24, inda yanzu za mu fara da Munir Ahmad, mu ga shi kuma me ya faɗa. To, masu kallon mu.
Dangane da shafin Facebook na Arewa 24, matuƙa gaskiya ta wannan ɓangare ba abin da za mu ce sai dai mu ƙare godiya ga Allah da kuma su ma'aikata na Arewa 24. Ta wannan ɓangare muna samun information da yawa. Yanzu misali kamar abin da ya faru a wannan sati na wasa da ake na Daɗin Kowa. Ni na tara zan kalle shi a YouTube, Allah cikin ikonsa sai da na duba sai nake ganin a Facebook ɗin ake sanarwar cewar ba za a kalle shi ba, za a kalle shi the same time ne lokacin da kowa zai kalle shi. Ya zama kamar wani promo ne special aka yi shi daban. So da irin wannan kuma ƙorafe-ƙorafe da mutane suke yi da yawa, ana samun ƙorafi da mutane suke through Facebook, kuma alhamdulillah with time sai ka ga an ɗan samu gyara akan abin da mutane suke ƙorafi a kansa. Kamar magana ce da aka ringa yi a kwanakin baya can da 'yan ko tun farkon buɗewar Arewa dangane da rashin malamai irin na addini ko al'amura irin na addini da Arewa ba sa yi. To bisa kira-kira da mutane suka dinga yi ta wannan hanya ta Facebook ɗin, Allah cikin ikonsa na ga mutane da dama, ni na karanta na gani duk sun yi irin wannan ƙorafin, ya kamata a ringa kawo wannan shiri na addini. To alhamdulillah gidan Arewa 24 sun karɓi wannan ƙorafi na mutane, sun shigo da wannan abu.
To madalla Malam Munir Ahmad. To Malam Faiz, ka ji dai abin da Malam Munir Ahmad ya ce. To me za ka ce game da abin da ya faɗa?
To bayaninsa ya nuna gaskiya Malam Munir Ahmad yana bin shafinmu na sada zumunta na Facebook sau da ƙafa. Kamar yadda ya bayani, muna amfani da shafin Facebook wajen sanar da masu kallo abin da za su gani da lokacin da za su gani, har ma mu ɗan sa musu ɗan kaɗan daga cikin shirin da zai zo. Mu sanar da su me za su tsuma, me za su sa rai yawa.
Tsammata.
Sannan kamar yadda ya bayani, a kashi na 80 na shirin Daɗin Kowa da kashi na 81 na musamman ne. Don haka mun sanar da masu kallo ta shafinmu na Facebook cewa ba za mu sa su a YouTube ba kamar yadda muka saba. Sai lokacin da za su je, lokacin da masu kallo za su gani a akwatin talabijin ɗinsu, sannan masu bibiyan mu a YouTube za su gani. Kuma haka aka yi sosai.
To alhamdulillahi. To kamar yadda aka yi wannan kuma yanzu bari mu sake dai tafiya wajen, sai kuma mu sake ganin shi kuma Muhammad Lawal Abubakar me ya ce.
Zan yi magana akan social media na Arewa 24 wanda suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da kuma application. To gaskiya mukan amfana ta wannan application ɗin naku, musamman Facebook. Shirye-shiryenku da yawa ta daga nan nake bin su, saboda nakan gansa a jikin wayata sai na buɗe TV kuma na ci gaba da kallonsa daga nan. Idan za ku sa shiri ko kuma za ku sanar ana yi ko kuma cewa a zaɓi wani abu, misali kamar a shirin Daɗin Kowa, kukan ba da ko shawara ko kuma a ce me ya kamata a yi a shiri na gaba. To duk wannan abubuwan kuma mukan tura, wasu abubuwan mukan ga kuma sukan fito. To amma dai kamar application ne nakan duba sosai, kusan ya zama kamar tasha ce a hannun mutum. Duk inda mutum yake idan ya buɗe wayarsa zai ga kamar yana kallon a TV, tunda akwai shiri live shiri da ake da kuma shirurrukan da suka wuce. Don a ta wannan hanyar sai na ce ma ya fi kamar talabijin ɗin, domin in kana kallo a TV idan shiri ya wuce ka to ya wuce ka, sai dai ka maimaita. Amma anan za ka iya bin sa a baya wanda ya wuce da kuma wanda ake yi sosai. Sannan kuma akwai kalanda daga menu ɗin cikin application ɗin, za ka ga shirye-shiryen da za a yi ma a gaba sosai. Ga kuma IVR da ake da shi, wanda yake shi tsari ne wanda yake kamar customer care, wanda mai sauraro yana da direct haɗi ko contact da Arewa, domin idan ka shiga zai baka tsararruka. Duk abin da kake so idan ka bi lambobi ne za ka riƙa dannawa, zai kai ka har inda kake so ka samu biyan buƙata daga nan. Sai dai fatan alkhairi ga wannan tasha taku mai albarka. Allah ya ƙara zumunci.
Na gode.
Madalla Malam Muhammad Lawal Abubakar. To Malam Faiz, ka ji abin da Muhammad Lawal Abubakar ya ce. To me za ka ƙara wa masu kallo?
To kamar yadda ya bayani gaskiya, a manhajar mu ta wayar hannu, mobile application, mu kanmu lokacin da muka gabatar da shi ga masu kallo cikin muke da farin ciki da annashuwa, saboda wani abu ne da ya bambanta mu da waɗanda muke tafiya tare da su, kamar in ce mun tsere sa'a. So gaskiya abu ne da mu kanmu muna alfahari da shi. A halin yanzu muna da kamar mutane 57,000 da ɗan wani abu da suke da wannan manhajar a wayoyinsu, kuma suna kallon shirye-shiryen Arewa 24 sosai. Sannan bayaninsa akan Facebook, zan yi amfani da wannan dama in sanar da masu kallo kowane irin ƙorafi za su iya turo shi su bar saƙo a shafinmu na Facebook. Muna gani kuma muna sane da shi. Sannan banda wannan, sauran kafofin da ake iya tuntuɓar Arewa 24, akwai email na arewa24 at gmail, arewa24channel@gmail.com, sannan akwai info@arewa24.com.
To masu kallon mu, kun ji da yadda ta kasance kenan a wannan tattaunawa tamu da Faiz Umar, wanda shine kamar yadda na gaya muku shugaban sashen sada zumunta na kafafen yanar gizo na Arewa 24. To da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ku jira mu, ba za mu daɗe ba sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda dai za mu ci gaba da tattaunawa da Faiz Umar, wanda kun san ko wane ne shi masu kallon mu. To a yanzu ma dai za mu sake dai tafiya wajen domin mu sake dai ganin abin da Abdullahi Usman ya faɗa.
Ok, shafin Arewa 24 na Instagram ya kasance shafi ne wanda jama'a suke samun bayanai da ɗumi su kuma masu inganci, wanda ake samu kai tsaye, duba da yadda zaka ga yanzu abubuwa ga baki ɗaya sun koma a waya, wanda da an yi abu nan take za a samu, wanda har za ka ga jama'a suna kafa hujja da cewar ai a Instagram ma na gani na Arewa 24, kamar irin hotuna da kuma bidiyoyi. Wannan ya kasance wani abu ne da yake ba mutane kamar sabon salo da ake yi irin na su selfie da sauran abubuwa da ake yi. Wani ma style ɗin za a gani kamar na celebrities ne da musician wanda ake yi. To wannan mutane sukan gani su ɗauka ya zama musu kamar style, saboda mutane zama kamar model ɗinsu ne da wannan. So Arewa 24 tana ƙoƙari wajen lokuta da dama za a ga an yi updating abu a kai tsaye nan take, wanda zaka ji mutane har kafa hujja za a ce kai na ga kaza fa amma Arewa 24 ne, ko kuma akwai bidiyo kaza. So kuma inda ingancin shafin yake shine na sada zumunta, da an yi abu in ka tura magana ko ta sako ko na gyara, za a ga sun ɗauka suna bibiyar abubuwan.
To muna godiya Malam Abdullahi Usman. To Malam Faiz, ka ji dai abin da shi ma Abdullahi Usman ya faɗa. To me za ka ce?
Shi ma wannan gaskiya ya nuna yana bin shafukanmu na sada zumunta. Kamar maganar Instagram da yake yi, muna da kimanin mabiya 30,800, 38,800 da ɗan ƙari kaɗan. Kuma mun fi amfani da shi kamar yadda mutane suka sani, Instagram hoto ne. So muna saka hotuna sosai daga irin baƙin da suke zuwa, waɗanda za su fito a cikin shirin kaman kundin Kannywood, Akushi da Rufi, ko waɗanda suka kawo ziyara ma gidan gabaki ɗaya. Sannan muna yin amfani da shi wajen sanar da masu kallo abin da zai zo a akwatin talabijin ɗinsu sosai.
To yanzu bari mu leƙa dai mu sake ganin wajen. To za mu sake leƙa waje domin mu ga me Nasir Abdullahi Indabawa shi kuma zai ƙara mana.
To ina mai matuƙar farin ciki da wannan tasha ta Arewa 24 saboda tsare-tsarensu da suke yi a kan YouTube. Saboda ni mai bibiyar shirye-shiryensu ne wanda suke ɗora a kan YouTube, musamman ma shirin Daɗin Kowa. Saboda ina buƙatar shirin, ina son ganin shirin. To akan haka ma ko da ba wuta ina kalla a waya, ina yin downloading ɗinsa. Wannan satin da aka samu ba a saka ba sai ranar Asabar, na amsa wayoyi ta fi 30 ga mutane, saboda ni kaina idan na yi downloading ɗin akwai masu zuwa gurina kuma su karɓa su ma su gani.
Wannan gaskiya shirin na ƙara tabbatar da mahimmancin wannan a cikin wannan satin ma na ƙara tabbatar da wannan YouTube ɗin da suke ɗora shirye-shiryen su, saboda yanzu gari ma ba wuta, ko da ba wuta, idan shirin ya wuce kai, idan kai downloading a waya za ka kalla.
Muna godiya, Nasir Abdullahi Indabawa. To Malam Faiz, ka ji dai abin da Malam Nasir Abdullahi Indabawa ya faɗa, shi ma me za ka ce?
To, bayanin da ya fi ɗaukan hankalina a cikin bayanin sa shine bayanin shafinmu na YouTube, wanda zai baka dama ka kalli shirye-shiryenmu a ko da yaushe, ko ba wuta ko da wuta, ko kana nesa da gida ko wani abu ya taso makamancin haka, za ka iya kallon shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Abin da nake son na ƙarin bayani, shi wannan shafi namu na YouTube, duk duniya akwai ƙasashe kimanin 202 waɗanda suke buɗe shi su kalli shirye-shiryenmu. A da muna da Saudi Arabia, wanda su ne suka fi zuwa shafinmu na YouTube su kalli shirye-shiryenmu sosai, musamman shirin Daɗin Kowa.
Shirye-shiryen.
Amma tun kwana-kwanan nan da muka ƙaddamar da tashar Arewa 24 a tauraron ɗan adam na Arabsat, mun samu raguwar su masu kallo daga Saudi Arabia sosai.
masu kallon a can ƙasar Saudi Arabia. Na'am.
Wani abu da nake so in yi bayani a kai shine mata suna da ƙaranci wajen zuwa shafukanmu na sada zumunta, musamman kamar shi YouTube. Maza su ne kashi 79 daga cikin 100, kashi 21 ne kawai mata.
Daga cikin 100.
To me yake faruwa? Kuma shirye-shiryen nan da yawa ana yin su don mata. Mazajensu ba sa barin su su zo su kalla ne, ko kuma ba su da
To ai kuma na ga shi kamar YouTube yanzu yawanci a waya hannu ma mutane kuma matan suna da wayoyi.
mutane za su sosai sosai sosai. So akwai shirye-shirye kamar irin su Akushi da Rufi, idan mace ta gani za ta ƙaru sosai.
Za ta ƙaru wajen girki. Ka gani yauwa akwai irin su Muna Ƙwarya.
Ƙwarai kuwa.
Kaga akwai irin su kamar wannan abin da ɗin Tauraruwa.
Sosai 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 sosai.
Kaga duk shiri ne na mata wanda kuma idan mata suka gani za su abin nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne, haka ne.
Eh, ga zamantakewa ma, ga shirye-shirye dai kala-kala.
So ga shirin zamantakewa sosai. So ga Babban Zaure ma, wanda ilmantarwa ne sosai yake ciki.
Babban Zaure a ciki duka.
Ya kamata magidanta gaskiya su samar da hanya da mata na cikin gida za su riƙa samun yawa, samun kaiwa ga yawa sosai.
Kallo. Ziyarar wannan shafi na YouTube. Eh.
Sannan a wata babbar matsala da muke fuskanta shine masu sauke shirye-shiryenmu, wato su downloading kenan.
Na'am.
Abin kaman ci gaba ne, tunda shirye-shiryenmu suna kaiwa inda watakila ba za su kai ba in ba a downloading ɗin ba.
Downloading ɗin ba.
Amma kuma haramun ne, haramun ne.
Na'am. Wato ba ta ingantacciyar hanya ba ne wannan abin da ake yi.
Yauwa sosai. Yauwa, mun fi so duk wanda yake da sha'awa ya zo kan shafin ya kalla ya tafi.
Na'am. Ya kalla. Na'am.
In ya so ya turo wani shi ma ya zo ya kalla.
Na'am.
Wannan shi zai ba mu dama mu san mutum nawa ne suka zo, daga ina suka zo, ya za mu inganta shirye-shiryen.
Na'am. Na'am.
To ba abu ne da ba yanda za ka yi, amma dai
Eh. A shawarce kana ba wa masu kallon mu shawara a maimakon downloading to gwara su kalla, su turo wasu su kalla.
su turo wasu su kalla. Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Wannan zai ba mu dama mu ƙididdige abin da yake faruwa sosai sosai.
Na'am. Adadin mutanen da suke zuwa. Na'am.
Don yanzu kamar shirin Daɗin Kowa za ka ga har ta waya ake tura shi sosai.
Eh, gaskiya ne wannan.
Sai a yi downloading sai a tuttura.
Na'am. To masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, kamar dai yadda kuka sani yadda abu shirinmu da ya gabata ko kuma muna tattaunawa ne da Faiz Umar, shugaban kafafen sada zumunta na yanar gizo na Arewa 24, a inda dai duk kun ji bayani kuma mun fita waje kun ji bayanan mutane. To yanzu kuma kacokan za mu yi magana ne akan komawa Arewa 24 zuwa Gabas ta Tsakiya. Ma'ana masu kallo dai kun sani A baya, a lokacin da wato tauraron ɗan adam na Nilesat, wanda da shi ne aka fara buɗe tashar Arewa 24. Wannan tauraron ɗan adam na Nilesat ana cikin tafiya sai ya kasance sun daɗa nisan tauraron su ya daɗa nisa ga mu mutanen Afirka. Mu kuma wannan tasha ta Arewa 24 tana so mutanen da suke ƙasa-ƙasa su kalli wannan tasha. Wannan dalili ya sa Arewa 24 aka koma kan tauraron ɗan adam na Eutelsat, wanda kuma jama'a da dama suka ci gaba da kamawa. To amma a sakamakon wannan canji sai mutanen da suke Gabas ta Tsakiya suka daina kama Arewa 24 saboda su wannan Eutelsat ta yi musu nisa wadda ba za su iya kamawa ba. To a dalilin haka ne waɗannan mutane suka yi tattaki, suka hawo jirgin sama, suka tsallako kogin Maliya, suka taho har ɗakin shirye-shiryenmu na Arewa 24. Su wane ne suka zo? Mutane ne 'yan ƙasar Saudiya, haihuwar Madina, kuma ba su san Najeriya ba sai ta kan Arewa 24. Kadde in ƙarar da ku, bari mu ga ziyarar Shadiya Dawud da Adam Muhammad, mu gani da suka zo, da wani saƙo suka zo, me kuma suka zo suka ce. Ku biyo mu.
Garin Arewa, kuma muna gani, muka ga Arewa, muka san magana Hausa, muka ga kaka rayuwa take a Nigeria, especially in Kano. Mutanenmu da muna ji abu da yawa a nan Nigeria, in Nigeria ba ta da kyau, haka mutane suka ce ba in ba ta da kyau, babu aminci. Bas da muka zo muka awace muka so maganin Arewa, Arewa to ta buɗa mana ido. Mun san abu da yawa a Nigeria, kaka mutane suke, kaka wannan mutane suke rayuwa, yan ta nuna ma na kaka Nigeria take. Bayan haka suka ɗauke ta, da suka ɗauke Arewa mun yi missing ɗinta. Mutane suka tambaya kaka za mu kawo Arewa, kaka za mu, da ni da ƙanwata har muka fita muka tafi gurin wannan wanda suke yin dish, wanda mutanen da suke gyara kanawat. Muka yi ma wani magana in zai ce mana, in zai iya kawo mana Arewa. Bas dan shi aslan Pakistani ne, kuma bai san Arewa ba. Ya ce mana wallahi in ba a Nilesat take ba, ban na iya kawo muku ita. Sai muka zo gida muka haƙura. Kuma muna magana wannan, na ce lazim tafi in ga Nigeria kaka take. Tunda an kawo mana ita mun ganta, to da yanzu za mu tafi da kanmu mu tafi mu ga abin da muke ji gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba.
Dan daga farko sanda aka fara haska Arewa, wasu ma suna cewa ba daga Najeriya ba ne. Da mutane suna cewa za a ce tashar Najeriya za a kawo mata a Saudiya. To nan da kaɗan da kaɗan da irin talla da irin mutanen magana da location da ake ka a ce yau ana gu kaza, gidan zoo a Kano, wannan wani lokacin Shoprite a Kano, irin guraren nan shine abin da ya sa muka so Arewa muka karɓe ta.
To gaishe ku Shadiya Dawud da Ahmad Muhammad Hussein. To, Malam Faiz, ka dai ji abin da Shadiya Dawud da Ahmad Muhammad Hussein suka faɗa. Me za ka ce game da waɗannan abubuwa da suka faɗa?
To ba shakka gaskiya mun samu kiraye-kiraye da yawa, da yawan gaske, daga waɗanda za su taso su zo da waɗanda za su aiko da saƙo ta kafar sada zumunta cewa suna cikin tsaka da jin daɗin kallon Arewa 24 sai aka ɗauke ta. Don haka ya za a yi su ci gaba da kallon Arewa 24? Da wannan kiraye-kiraye suka yi yawa har aka kai matakin da muka ƙaddamar da wani kamfe a ɓangaren sada zumunta. Muke tambayar masu kallo suna son su ga Arewa 24 ta dawo ɓangaren Gabas ta Tsakiya kenan, da wato #Arewa24 a Arabsat. Sabida Arabsat ya kewaye duka sosai Middle East. So kuma muka ci gaba da samun mutane suna turo a ƙuri'arsu cewa lallai suna son su ga Arewa 24 ta dawo Gabas ta Tsakiya, musamman daga Saudi Arabia, daga Libya, Algeria, Egypt.
Gabas ta Tsakiya. Egypt.
Mun samu kiraye-kiraye da yawa sosai.
To masu kallo, kuna dai ganin yadda muke tattaunawa da kuma kun ji waɗanda suka tsallako kogin Maliya suka taho har nan ɗakin shirye-shiryenmu suka gabatar da ƙorafinsu, kuma Arewa 24 ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, saboda ita duk inda masu kallonta suke a duniya Manya ko ƙanana, maza ko mata, tana ɗaukansu da muhimmanci. To wannan dalili ne ya sa kuma su ma mutanen ƙasar Sudan ba su yi ƙasa a gwiwa ba, a inda muka sake karɓar baƙuncin mutanen Sudan waɗanda suka zo su ma suka gabatar da wannan. Amma dai bari mu fita mu sake ganin mutanen Sudan ɗin, mu ji kuma da me suka zo.
To tashar da ake ji ita ce za ka ji in an ruɗe ka ji ana Arewa, kana shari dai, kana titi, kana waje, kana tafe. To mutanen Sudan lalle suna murna da wannan tasha kuma abin da take gabatarwa, kuma magabatan da wanda suke aiki a bayan kamera duk muna musu godiya a wannan aiki da suke miƙa wa Hausawa shi a Sudan kuma da a duk duniyar gaba ɗaya inda Hausa yake. To abin da nke so zan ce, yau kam ina matuƙar murna ga nan a cikin tashar Arewa, kuma muna son Arewa in dai tana da damar komowa a Sudan ta komo.
Ga mu a cikin Najeriya, kuma ga mu a cikin Kano, ga mu a cikin tasha ta Arewa. To wannan interview lallai yana muhimmanci wanda za mu yi alfahari ga shi muna da tasha wadda take transponding na ko mu ce irsal da harshen Hausa.
An gaishe ku Malam Muhammad Adam da Amin ɗan Sudan. Mutanen Sudan da kuka zo kuma kuka gabatar kafin komawar Arewa 24. To, a me za ka ce game da su waɗannan waɗanda suka zo bayan saƙon su ma na Sudan suka ce har da mutanen Eritrea? Ka dai ji abin da suka faɗa, saboda haka me za ka ce?
To kamar yadda suka buƙata gaskiya tun 1 ga watan June kenan, Arewa 24 Yuni ta riga ta koma kan tauraron ɗan adam na Arabsat.
Arabsat, na'am.
Masu waɗanda suke da masaniyar yadda ake haɗa wannan tauraro za su iya amfani da wato shi ne ake ce ma Badr kwanan da za su yi amfani da shi, symbol rate 27,500, sai frequency 11938, polarization kuma vertical. Su za su iya kamo Sosai.
Kamo wannan tasha a duk inda suke a Gabas ta Tsakiya.
Sosai akan ita wannan tauraron ɗan adam na Arabsat.
Ɗan adam na Arabsat.
Sosai.
Na'am. To, masu kallon mu, gashi dai mun ɗauko muna ta ga Malam Fa'iz an shigo fagensa yana ta sukuwa. Gashi kuma filin bai ƙare ba, ya saki linzami, amma lokacin ya yi mana halinsa. Saboda haka dole dai a nan za mu tsaya. A madadin masu kallon mu na dukkan garuruwa da kuma ƙasashe kamar irin su ƙasar Nijar maƙotanmu da Chadi da Kamaru da Kwatano, Benin Republic kenan, da kuma mutanen Sudan ɗin da Gabas ta Tsakiya da Libya da Saudi Arabia da dai dukkan faɗin duniya, babu inda ba a kallon Arewa 24. Muna muku godiya, muna muku fatan alkhairi, kuma a ci gaba da turo mana saƙonni, a ci gaba da bin tashar Arewa 24 domin ganin ƙayatattun shirye-shirye. A madadin shi baƙon wannan shiri, ma'ana mutumin ɓoye na Arewa 24 bai siddabarin kafar sadarwa, Faiz Umar, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.